الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أهل الله ومن دعا بدعوته وتقلد بأخلاقه صلى الله عليه وسلم إلى يوم الجزاء. Bayan haka ‘yan uwa, ina yi mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa da komai, wanda yardarsa ce da amincewarsa ta haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Juma'a, 15 ga watan Muharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda kuma yake dacewa da 11 ga watan Julai, miladin Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2025. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya yi riko da hannayenmu zuwa daidai, sannan ya ba mu ikon fahimtar daidai, sannan ya ba mu ikon yin aiki da daidai din. ‘Yan uwa musulmai, mun haɗu a wannan munasaba domin taya ‘yan uwanmu murna bisa ga ƙaruwa ta haihuwa, sori kai ta aure ko, da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙulla a kankanin Malam Uzairu ko da kuma amaryarsa Malama Murshida. Haka ne ko? Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya ba su zaman lafiya, dukkanin abin da ake gudu na fitina Allah ya kare, abin da kuma ake nema cikin auratayya muna fata Allah ya tabbatar da shi. Mun saurari wa'azi daga bakunan malamai, muna fata Allah ya albarkace mu da abin da suka karantar da mu. Zan yi faɗakarwa guda uku. Faɗakarwa ta farko ita ce, musamman ga mu da muke zama a gaban jama'a muke yin wa'azi, wannan faɗakarwar za ta yi mana amfani. A da na so na mai da ita ta zama daura ce ta sati ɗaya, a gayyaci wanda da yake da lokacin ya zo ya saurara, amma zan yi talhisin abin da yake ciki a daidai wannan gabar domin amfaninmu gabaki ɗaya. Muna zama a gaban jama'a, muna miƙewa akan mimbarori domin yin wa'azi, amma har yanzu muna da buƙatar sanin wasu dawabit na wa'azi, wanda muke yi yanzu ba wai ba mu iya ba ne, mun iya ƙwarai, ko kuma in ce malamanmu sun iya, mu kuma muna kan koyo ga baki ɗaya da muke haɗu a wannan guri. Amma wani abu, domin idan aka ce dama za a koya ma, yanzu aka ce wanda ya sauke Alkur'ani aka ce za a koya mai karatun Alkur'ani, ai ba wai bai iya karatun Kur'anin ba ne, wato ana so a ɗauki hannunsa ne a saka akan wani abu wanda watakila hankalinsa baya kaiwa zuwa gare shi. Ina fata an fahimta. Idan misali a ɓangaren ƙadiyar rabon gado, sai aka ce da kai a cikin rabon gado akwai furud ko fara'id, to fara'id ɗin nan guda nawa ne? To aka zaunar da kai aka koyar da kai cewa fara'id guda kaza ne, zaka ga ka samu karuwa cikin abin da aka fara, domin za a ce fara'id guda shida ne ba na manta ba. Akwai annisfu, akwai as-sulusu, akwai as-sulusani, akwai ar-rubu'u, sannan akwai as-sudusu, sannan akwai as-sumun. Mun guda shida kenan. To da yawa ai mun san yusikum Allahu fi auladikum, ko mu sani ba? To amma kafin yanzu wasu a ciki ba san guda shida ba ne. Haka ne ko ba haka ba ne? To shine abin da zan faɗa yake nufi. Ba wai jama'a ba su sani ba ne, a'a sun sani, amma ka ɗauko hannayen mutane ne ka ɗaura akan abin da kake magana akai. To wannan kuma sai ya taimaki duk wani mai yin wa'azi kafin ya zo ya wa'azi.
Dawabit na wa'azi, yayin uwa musulmai, guda biyar ne. Duka waɗannan abubuwan guda biyar mustanbata ne min kitabillah, an yi istinbatin su ne daga littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Na farko, shi wa'azi gabaki ɗayansa, ina fatan ana tare da ni, mai wa'azi da kuma wanda za a yi wa'azi, musamman ma dai shi mai yin wa'azi, yana da buƙatar ya san da sanin cewa abu na farko da ake buƙatar mai wa'azi ya mai da hankali wajen yi shine ya dinga yin wa'azi ɓangaren abin da ya shafi abin da ake kira al'itiqad. Menene al'itiqad? Shine abin da zuciya za ta ƙudurce. Mene abin da zuciya ake buƙatar ta ƙudurce? In dai abu ne na mu'taqadi, shine abin da wato abin da zuciya ake buƙatar ta kullace, ta ƙudurce. Abu na farko shine wato abin da ake cewa tauhidi. Mene tauhidi? Shine kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bauta. Wato wa'azi daga cikin abin da samarar da ake so ya haifar shine ana so ya haifar da yarda da cewa akwai Allah. Bayan yarda da cewa akwai Allah, da dukkanin abin da yake da alaƙa da yarda da Allah ɗin, karatu ne mai faɗi, aƙalla kusan mun yi shi cikin darasi wajen guda 10 wajen sanin Allah. To wato mutum ya ƙudurce cewa akwai Allah, kuma Allah ba irin Allahn ahlus sunna ba da ake tunanin wato wani jibgegen abu ne a wani guri a zaune yana kallon mutane. A'a, ba irin wannan Allah ba. Allah wanda Ƙur'ani ya sanar da mu shi, to shine abu na farko, aiki na farko shine na itikadi, mutum ya ƙudurce akwai Allah. A cikin ƙudurcewa cewa akwai Allah, mutum ya ƙudurce cewa kuma shi wannan Allah shi kaɗai ake bautawa. A cikin yarda da cewa akwai Allah ɗin nan, shine kuma mutum ya ƙudurce wannan da za a bauta wa ɗin nan kuma shine kaɗai yake da hurumi, yake da ikon ya ce ga yadda za a bauta masa. Wannan shine, in kun kula da kyau, dukkanin wa'azozi da muke yi kusan ya taru akan wannan gabar ta ƙarshe da na faɗa, shine mu gaya wa mutane cewa ba a bauta wa Allah da komai sai da abin da shi Allah ya zaɓa ya ce a bauta masa. Haka ne ko ba haka ba ne? Allah ka ba masa wannan hular tasa ko ara masa wata. Ina fata an fahimta. Saboda haka da Allah ku tara hankali a nan, ku bar maganar hula. Idan kun fahimce ni da kyau, abu na farko shine al'itika, abinda zuciya za ta kudirce game da Ubangiji. Wato wa'azi lallai ne ya zama manufarsa ta farko shine zai ƙara wato sawa mutane su kudirce Allah na gaske, ba Allah bogi wanda ake yawan magana a kansa. Ina fata kun fahimci wannan. Sai na ce da mu duk ilahirin wa'azin da muke yi muna cewa ba a bauta wa Allah da kowane littafi sai Alkur'ani. Wannan yana daga ciki, kuma wannan shine kusan ginshikin abin da muka fi a wajen wa'azi. Haka ne ko ba haka bane? Kun ga kenan madalla da wannan aiki da muke yi, domin mun kama tushe abin da yake na farko kenan. Har ila yau dawabit na wa'azi bai kare iyaka nan ba. Abu na biyu shine abin da ake kira al'ibada. Dole ne wa'azi ya zama yana focusing akan abin da ya shafi ibada. Idan ana yin wa'azi tsaf ana kammalawa, a saka masu wa'azi mutum 10 a rana su yi wa'azi, amma duka mutum 10 su ƙarar da wa'azinsu wajen cewa babu littafin addini sai Alƙur'ani, sannan bayan wannan kuma da kuma rushe duk littafin da ba Alƙur'anin ba, jama'a suna kabbara, to wannan zai zama kenan akwai wani ragowar gibi da ya kamata a cike wanda ba a cike ba. Wani abu ne wannan? Shine al'ibada. Domin ibada manufa ce ta ƙarshe, manufa ce kuma ta farko Manufa ce mafi girma wajen halittar ɗan adam a bayan ƙasa. Allah ne ya faɗa da kansa, ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa, Allah ya ce ni Allah ban halicci mutum da aljani ba illa liya'buduni, sai dai dan su bauta mini. Bauta ita ce babbar manufa. Kenan daga cikin wa'azi, wa'azi wanda yake mai amfani shine ya zama wa'azin nan yana tara hankalin mutane akan wannan manufa ta biyu, ita ce manufar bauta. Lallai ne a cikin wa'azi a dinga jin wato amo na cewa jama'a su dinga kula da ibada, kamar abin da Malam Sadadu ya kammala da shi kenan. Ku dinga yin sallah kan lokaci, ku dinga wato yin duk abin da ya kamata cikin sallah, ku dinga yin zakka, ku dinga yin azumi na farilla da nafila, ku dinga yi, ku dinga tasbihi, ku dinga tahmidi, ku dinga istighfari, ku dinga wato duk abin da ka sani dai na ibada, ku dinga karatun Alkur'ani, ku dinga kaza, wannan shi zai baku aljanna. Ya ƴan uwa, wannan wato manufa ce ta biyu a cikin manufofin wa'azi. Idan dai wa'azi suka tare a gaba farko ba sa mai da hankali akan gaba ta biyu, to za a wayi gari waɗanda ake wa'azi za su dinga mutuwa da rasa wato, za su dinga mutuwa tare da asarar wasu abubuwa waɗanda ya kamata a ce suna da waɗannan abubuwa. Ina fata an fahimci wannan. Duka ba na so in tsawaita tunda kowanne yana da faɗi sosai da sosai. Abu na uku ita ce al-mu'amala. Waccan al'ibada da na faɗa wato wata alaƙa ce tsakanin bawa da Allah mahaliccinsa subhanahu wata'ala. Wato bayan bawa ya ƙudurta samuwar Allah, yanzu abu na biyu da zai biyo baya shine kulla alaƙa tsakankanin bawa da Allah mahaliccinsa, ita ce ake kira al'ibada. Abu na uku shine al-mu'amala. Mecece al-mu'amala? Al-mu'amala ita ce duk wani abu wanda za ka yi musharaka da waninka a ciki wanda ba Allah ba shi kuma. Wato duk wata mu'amala wacce za ta kulla alaƙarka da wani, wanin nan matarka ce, ɗan uwanka ne, abokinka ne, kwastomanka ne, abokin kasuwancinka ne, in dai mu'amala ce da ta haɗa wani da wani, to shi ake kira al-mu'amala. Wannan babin na mu'amala kuma wato yana daga cikin muhimman al'amura a cikin Alƙur'ani mai girma. Idan na ci gaya mini wasu mu'amaloli da suke haɗa bawa da bawa, dole za ka ce kasuwanci. Haka ne ko ba haka ba ne? To manufar wa'azi ko manufar shari'a ta sauka akan lamarin kasuwanci. Menene a cikin kasuwanci wanda Allah yake so? Menene a cikin kasuwanci wanda Allah baya so? Wannan wa'azin ana yin sa kuwa? Hatta magana akan riba, an wayi gari da yawa ƴan wasu suna cin kuɗin banki, suna ciyo bashin banki. Sai mutum ya ciyo bashi na miliyan 2, miliyan 3, miliyan 5 daga banki, sai ya zuba cikin dukiyarsa miliyan 10. Wallahi sai a wayi gari kafin ya gama biyan kuɗin bashin nan sai miliyan 10 a neme ta a rasa. Ni dai kan ko a nan garin nasan sun fi biyar. Mutum ne na kasuwancin salim alim, ana ci ana sha alhamdulillah, wataƙila ma an kwashe shekara 5 a haka. Kawai sai wata rana shi ɗan ya mai zuga ya ce kai, ya kamata in ci bashin banki, ga wani ya karɓa, ga wani ya karɓa, kawai sai ya je ya karo kansa jafa'i na miliyan 5. Idan ya saka wa miliyan 5 ɗin nan sai a waye gari ba dukiyar ba, a rasa to ya aka ya ce to ni wallahi kun ga bana hidima bana ayya, akwai wani abu da ya kamata ka sani ne akan mu'amalar dukiya baka sani ba, sai ka je ka afka cikin matsala. Shi kuma Allah wani abu ya faɗa akan lamarin riba, ya ce fa in lam taf'alu fa'adhalu bi harbin min Allah wa rasulihi. Sai ya bawa yaƙin ma na kira saboda baka san ta inda zai zo ba. Fa'adhalu bi harbin, akwai wani yaki min Allah wa rasulihi. To me yasa ƴan uwanmu suke faɗa cikin wannan masifar bisa ga abin da ne la'akari da shi a wannan lokaci? Ni wato ba na munana wasu ƴan uwa zato cewa sun san haramun ne suke aikata. Ni gaskiya ba na wannan tunanin, sai ‘yan kaɗan daga ciki waɗanda sun sani. Wasu suna ganin cewa to ai kasuwanci Akwai wanda ya taɓa gaya mun haka, ai kasuwanci, ka karɓi kuɗin mutum ka yi kasuwanci, mai laifi don ka ƙara mai wani abu a ciki? So bisa ga yadda nake jin zantukan wasu, ina fahimtar ba su gane cewa ma wannan abin haramun ba ne. Wannan kuma sai ke jefa su cikin masifa. Ashe yanzu wannan ɗan kasuwar da yake kasuwancin shi zaman yana zaman, wato cikin zaman lafiya, kuma sai faɗa cikin wannan musibar. Wato ya faɗa ne a cikin rashin sani. Me yasa ya faru cikin rashin sani din? Saboda baya samun wato karatu, baya samun karantarwa akan lamarin kasuwanci. Idan ka tambayi da yawa cikin yan ka ce me kasuwanci, me kasuwanci, wallahi da yawa ba za su iya magana akan kasuwanci. Amma kaga Suratul Kahfi ta bayyana me ake nufi kasuwanci. Bahaushe ya kira kasuwanci da ban gishiri in baka manda, wanda aka fara yi tun farkon al'amari. Ban gishiri in baka manda, wato kasuwanci wani abu ne wanda ni ina da wani abu a gurina wanda ba shi wannan abin da ke so ba. Kai ma kana da wani abu a hannunka wanda ba wannan abin na hannunka kake buƙata ba. To amma ni fa abin hannunka nake so, kai kuma abin hannuna kake so. Da haka yanzu ya za a yi? Sai a yi musanya. Sai ka ban naka da darajar nawa, ni ma in baka nawa da darajar naka. Wannan shine kasuwanci. Shine abin da yan Ashabul Kahf suka ce, fa ba'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila al-madina. Kun ga suna da wato suna da kuɗi a hannunsu, amma ba kuɗi suke buƙata ba a wannan lokacin. Me suke buƙata? Abinci suke so. Ita kuma mai abinci tana can a cikin gari, ba abincin take buƙata ba, kuɗin su take buƙata. Falyanzur ayyuha azka ta'aman falyatikum bi rizqin minhu wa la yatalattaf. Duk duniyar nan aka ce da kai mai kasuwanci, in ka faɗi wannan ka gan bayani akan kasuwanci. Ko cikin littafin Alwajuz da ake bayanin ibada, za ga cewa wannan shine tarihi su, kuma ka Alqur'ani mai girma ya faɗa. Kan na cika bayani akan wannan, ina so in ce dai a kasuwanci akwai wani abu da muke so mu sani wanda ba mu san da wannan abun ba. To tun da ba mu sani ba, yanzu haƙƙin su waye mu sani? Masu wa'azin cikinmu ne. Haƙƙin masu wa'azin cikinmu ne, haƙƙin masu karantarwa cikinmu ne, haƙƙin malaman cikinmu ne. Su za su dinga ɗaukan wannan masuliyar, suna cewa abu kaza kaza ne, abu kaza kaza ne, abu kaza kaza ne. Wannan sai ya taimaka wa mutane wajen yin wato tafiya ala basirati. Sannan kuma waɗanda kuke al'amuran ku daina dogara da fatawar kanku, ku dinga neman fatawar wanda ya fi ku sani. Kar ka nemi fatawa gurin wanda babu wanda ya sallama masa wajen karatu, babu wanda ya sallama mai duk duniya, kai kaɗai ka sallama masa kake ganin ya fi ka. To kar ka nemi fatawa gurinsa. Wato idan misali sani kai cewa wane ya fi ni karatu, amma ka san wanan nan ba wanda ya sallama masa a ɓangaren karatu, kar ka nemi fatawa gurinsa, domin shi ma kan nema yake. Kuma in ka tambaye shi zai baka gwargwadon sanin sani. A ƙarƙashin wannan idan ka tashi sai ka nemi wanda ka san mai amfani ne, mai amfanarwa, yana amfanar da mutane, har ma wasu daga cikin jama'a sun sallama masa wajen fahimta, to sai ka tambayi irin wannan. Aƙalla in dai mai tsoron Allah ne sai baka amsa yadda take a gurin Allah madaukakin sarki. Amma wani ka tambaye shi wanda shi ma tatata yake yi, zai yi la'akari da me kake so ka ji ne. Idan yi la'akari ya gane amsar da kake buƙata, to sai baka irin wannan amsa. Wannan kuma kaga sai a lalace ke. Ina yawan ba da misali da wannan. Akwai wani lokaci da muka zo ana mun tambaya akan riba, sai wannan da yake mun tambaya akan riba sai ce da ni wai ai ya tambayi malam wane, ya ce da shi to me a ciki, ai ba matsala. Shi fa malam wane nan a lokacin na ba da labarin dan a caba ne, astaghfirullah, ba wai raina a caba nake yi ba, amma dai dan a caba ne kuma mai hidima. Dan a caba mai hidima yayi wannan yana nufin baya samun lokacin zama. In ya fita tun safe, watakila cin abincin da yake tsayar da shi, ko kuma dan bacci na dan lokaci kaɗan, bai samu lokacin zuwa makaranta ba. Allah ina zai karatun da zai ba da fatawa kuwa? Duka abin da nake so in ce da mu, kasuwanci yana cikin abin da ake kira mu'amala. Kazalika a zamantakewar aure, kazalika a lamari na maƙwabtaka, kazalika a lamura waɗanda suka shafi dangi. To duka irin waɗannan abubuwan wato muna buƙatar jin su a munasabobi, guraren da muke yin wa'azi ko kuma guraren da muke zuwa muke sauraron wa'azi. Domin me? Domin wannan ɗin Ita ce manufa a lamba ta uku, wato bayan itikadi, bayan al'ibada, sai kuma me? Sai al-mu'amala. Daga cikin al-mu'amalan nan ma har da tsakanin mutum da iyayensa. Da haka yayin uwa, wannan yana daga cikin dawabit ko maqasid na da'awa, wanda duk mai wa'azi yana da buƙatar wannan a cikin lamarin da'awarsa. Abu na huɗu, ya'yan uwa, shine abin da ake kira al-akhlaq. Menene al-akhlaq? Shine mutum ya zama mai gaskiya. Ina fata kun fahimce ni. Wato ba wai gaskiya kaɗai nake magana akan ta ba, wato jinsin abubuwan da yake kama da wannan, wato wanda baya cikin na farko da na faɗa, itikadin zuciya, baya cikin na biyu ibada. Domin misali yanzu idan ya zama cewa na zama mai faɗin gaskiya a cikin duk abin da ya shafe ni, wannan abun kai tsaye ba sunansa ibada ba, sunan shi ɗabi'a mai kyau. Kisa ka ce annabi wa innaka la'ala khuluqin azim. In ka tashi bayani akan khuluqin azim, kar ka yadda ka sa sallah a ciki, domin sallah ibada ce. A'a, amma idan aka ce ka faɗi wato akhlaqu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce Allah ya kira shi da me? Da al'amin ko mai gaskiya, wato amintaccen mutum. Kamar annabi su ce inni hafizun alim. Kun ga ai wannan ɗabi'a ce, haka ne ko ba haka ba ne? Inna khayra man ista'adarta alqawiyyu, wannan ɗabi'a ce. Ina fata kun fahimce ni. Wato nagarta ita ce akhlaq. Mutum ya zama misali wato shi a ɗabi'arsa yana da gaskiya cikin zance, a ɗabi'arsa shi mai riƙon amana ne, a ɗabi'arsa shi ba mugu ba ne ba, a ɗabi'arsa shi mutumin kirki ne. Duk ɓangaren da ka taɓa shi dai shi mutumin kirki ne, ya iya dilin da abubuwa a yadda ya kamata a yi dilin da su. Wannan shine akhlaq, kuma shine kusan abin da Alƙur'ani ya cika da shi. Annabawan Allah sun dinga tutiya da cewa su amintattu ne. Yau an waye gari, a da muna da yabo, kunzumin yabo a gurin 'yan kasuwa, sai a ce kun ga 'yan kalakatan nan, kuna neman yaran shago, yaran shago, to ku nemi 'yan Kalakato, in iska wai kun je 'yan Kalakato suke cewa ku nemi 'yan kaza ɗin nan. Su matsalar su dai kyalim su aqida su dai, amma akwai riƙon amana. Ba a cewa haka yanzu ba. Yanzu sai ka ɗauko amanu ɗin da ake cewa amanu, sai kai ka cikin bola, kai ka raba shi, ka ɗauko daga cikin masai, shi kuma ya ɗauki ka ya saka ka cikin Masar da tafi wannan mamuni. Me yake faruwa? Abin da yake faruwa shine akwai buƙatar ɗaura mutane akan akhlaq, ɗabi'a. Abu na biyar shine wato abin da ake kiransa tazkiyatun nafs, ko kuma abin da ake kira wato spiritual development da turanci kenan. Wato danganta ruhi da Ubangiji nake son ce. Wato me nake son ce ne, wato sadar da ruhi da Ubangiji. Me nake nufi sadar da ruhi da Ubangiji shine dukkanin abubuwan nan da aka faɗa a bayan nan guda huɗu su zama dukkansu suna tafiya ne, wato ana yin su ne ƙarƙashin yi domin Allah nake son faɗa. Ina fata kun bayyance ni dai. Wato ya zama mutum kullum wato a cikin abubuwan nan da aka faɗa ya zama kullum Allah yake nufi da wannan abu. Wannan abun ya zama Allah yake nufi da shi. Wa'azi yake yi to ya zama Allah yake nufi da wa'azinsa. Ciyarwa yake to ya zama Allah yake nufi da ciyarwarsa. Azumi yake yawan yi to ya zama Allah yake nufi da azuminsa. Ba wai ya ɗauki azumin nafila ya dinga cewa wallahi azumi nake, azumi nake. A wurin Kiristoci in kana yin azumi ka ba da labari ya kare. To ya kamata wannan ya zama a gurin musulmi haka yake. Amma sai dai mu ba za mu yi haka ba. Dalili kuwa shi Allah baya yin wato kuɗin goro a cikin abubuwa.
Wato kowane abu Allah yana mu'amalanta shine da niyyar mai yin sa, ko ba haka ba ne? Idan mutum ya ba da labari ne dan kai ba masa, to aiki shi ya lalace. Idan mutum ya baka labari ne dan watakila ya samu wata hanya ta kudaitar da kai amfanin yin azumi na nafila, sai Allah sai ya samu lada. Man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha, inji Allah. Waɗannan abubuwan ya uwa, waɗannan abubuwan guda biyar, wato abubuwa ne masu mahimmancin da ya kamata a ce masu wa'azinmu muna mayar da hankali akan me? Akan zaƙulo al'amura daga cikinsu. Idan ka shiryo wa'azi akan maganar itikadi, sai ka ji wani yayi kuma ya gamsar, to kai haƙuri ka tsallaka ya zuwa ga abin da ya shafi al'ibada. Idan ka ji wani ya shiga cikin al'ibada ɗin nan yayi abin da ya kamata, to duk da ibada tana da faɗi, sai ka shiga wani gurin kai ma a cikin ibada din. Idan ma ba wannan ba, to ka ɗan tsallaka domin a samu tanawwur, sai ka tsallaka zuwa ga al'mu'amala. Jama'a, ya lamarin kasuwancinmu yake ne tsakaninmu da Ubangijinmu? Da ka yi wannan tambayar kuma sai ka zo ka tara hankalin mutane. Masu yadi, kar ku dinga tauye mudu wajen, wato ku dinga tauye awo na mutane, ku dinga ta inyamurai ana saka yadi 36 sai saka 35. In ka yanki yadi 10 ka je shago, sai ka tarar wato yadi 9 ne da rabi, ko kuma yadi 9 da rabi da inci 10. Kaga inci 10 dole dole ya zama waste, sai dai ka ba da shi kyauta, domin bai kai 18 ba, balantana ya zama rabin yadi. To duka wannan yana taimakawa wajen mutane. Wallahi ni a imanin da na yi, na yarda da cewa ‘yan uwa suna da saurin karɓar abubuwa. Na yarda da wannan sosai, musamman ga wanda suka ba shi imaninsu. Wato idan sun yarda da mutum, to suna sauran karɓar abin da zai faɗakar da su wanda yake mai amfani. To ashe kai baka sani ba, kai a matsayinka na mai wa'azi, na'am, kai a matsayinka na mai wa'azi baka sani ba, watakila kai kana daga cikin wanda kake gamsar da wani. Akwai wanda shi a rayuwarsa yana son jin wa'azinka. To yana da kyau sai ka dinga ɗaukan abubuwa irin wannan kana amfani da su domin faɗakar da bayan Allah. Yayin uwa musulmi, waɗannan su ne abubuwa guda biyar da zan bujirar da su, amma an fara cewa da mu akwai hadari, a fara ruwa. To shi kenan, insha Allah ta'ala. Ina fatan waɗannan abubuwan za su zame mana izina ga baki ɗaya. Wato kamar yadda na fara faɗa, lokacin da kaga kuma wani ya tare akan mu'amalat, to sai kuma kai kuma ka tsallaka zuwa ga abin da ake kira akhlaq. Idan kaga wani ya ɗauki akhlaq din, sai ka kuma suka fara cikin me? Tazkiyatun nafs, ko kuma wato safa'ul qulub, wato wanke zukata domin yin abin da zai sada su zuwa ga mahalicci subhanahu wata'ala. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya karɓi abin da muke yi, ya kuma ba mu ikon gyara kurakuran da muke samu a cikin ayyukan namu. Alhamdulillahi rabbil alamin.